Wanke hannunka ko da toka ko sabulu, ka tashi ka kare kwallara, duba ne muku iyalanka da kai duka, guje cutar zamani.
Wanke hannunka ko da toka ko sabulu, ku tashi mu kare kwallara, duba nai muku iyalan.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mai suna yaƙi da cutar mashaƙo, wadda aka fi sani da suna coronavirus. Shi dai wannan shiri shiri ne na musamman domin yin nazari da sharhi kan yadda ake tafiyar da yaƙi da cutar mashaƙo, wadda kamar yadda na faɗa aka fi sani da suna coronavirus. Domin duba yadda yaƙin ke tafiya a yau ɗin nan, mun gayyato wasu 'yan jaridu waɗanda ke sa idanu da kuma bibiyar yadda hukumomi da su kansu al'umma suke ƙoƙarin hana yaɗuwar wannan cutar a cikin al'umma. Tare da mu akwai sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Ɗahiru. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai kuma ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda shine shugaban wannan tasha ta talabijin, wato Standard Voice, Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Ɗahiru. Masu kallon mu, barkan mu da warhaka.
To masu kallon mu, bari in buɗa tabarma wannan shirin da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, wani hali ake ciki a yau Litinin 30 ga watan uku shekara ta 2020 a Najeriya dangane da yaƙin da ake yi da wannan cutar ta coronavirus a Najeriya?
To, kamar yadda ka ambata, wato yau ɗin nan ranar Litinin 30 ga watan uku na shekara ta 2020, rana ce da 'yan Najeriya suka waye gari suke ta nazari tare da yin bita game da jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi dangane da wannan cuta da kuma yadda ake tunkararta. Sannan kuma garin ya wayi, ko kuma an wayi gari da cewar a yau ɗin Talata, wato Litinin
30
ga watan uku na shekara ta 2020, muna da mutane 111 waɗanda aka tabbatar da suna ɗauke da ƙwayoyin wannan cuta ta coronavirus ko kuma cutar mashaƙo wadda ke riƙe numfashi. Sannan kuma daga cikin waɗannan mutane an samu ƙarin wasu manyan mutane na Najeriya. Alal misali, an samu gwamnan Oyo, Makinde, wanda shi ma an auna shi an gano yana ɗauke da ƙwayoyin waɗannan cuta. Wannan ya kawo gwamnoni uku kenan daga cikin gwamnonin Najeriya waɗanda suke ɗauke da wannan cuta, bayan na Bauchi da na Kaduna. Sannan kuma akwai ainihin wato chief medical director, babban likita na jami'ar koyarwa ta College University Ibadan, shi ma an gwada shi an gano yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Sannan kuma akwai wani shugaban wata kwalejin kula da harkokin magunguna, ita ma da take nan Oyo, da mataimakin shi, duk an auna su an gano suna ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta coronavirus. An kuma yi bayanin cewar daga cikin mutane 2,000 da aka auna kawo yanzu, an samu mutum 111 waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Sannan waɗannan mutanen su 111 an gano bayanan da suka bayar cewa sun yi hulɗa da waɗansu mutane waɗanda yawansu ya kai su 6,000. Wannan ya sa hankulan mutane ya ƙara tashi a Najeriya dangane da rikici da kuma tashin hankalin da ita wannan wato annoba ta kawo a Najeriya. Sannan kuma duk a yau ɗin nan a Najeriya mutane, kamar yadda nace, suna ci gaba da yin nazari da umarni da kuma bayanai da shi shugaban ƙasa ya bayar a jawabin shi na ranar Lahadi 29 ga wannan wata, wanda waɗansu sun ji daɗin bayanan na shugaban ƙasa, waɗansu kuma suna ta cece kuce ba su ji daɗi ba, musamman umarnin da ya bayar na cewar mutanen jihohin Iko da Ogun da kuma babban birnin tarayya Abuja an rufe ta kacokan, ba shiga ba fita.
Ogun.
Sannan kuma 'Yan jarida da jami'an tsaro suna nan suna sa ido game da yadda ake bin umarnin waɗannan dokoki da aka bayar. Malam Ɗahiru, kaji abin da ake ciki a Najeriya a halin yau ɗin nan dangane da yadda ake tafiyar da yaƙi na wannan cutar.
To Malam Ibrahim, mun gode. Bari zo ga Malam Abubakar. Malam Abubakar, wani ƙarin haske za ka yi muna dangane da halin da ake ciki da yaƙin wannan cuta, musamman a nan jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda wannan cuta ta zo mana, gaskiya abu ne na mai tsoratarwa. Duk da dai muna musulmi, mun san cewa abubuwa ne wanda Allah ke iya kawowa a koyaushe ya jarabi bayin shi da shi. To amma dole kuma mutane su ɗauki matakai na kiyayewa. Kamar a nan Zamfara, kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, abubuwan da suke faruwa a ƙasa gaba ɗaya sun shafi na Zamfara, tunda ita ma tana cikin ƙasar. To amma dai kowane gwamna da kuma gwamnati da hukumomi na kowace jiha suna ɗaukan matakansu daidai yadda abubuwan suka kasance musu. A nan Zamfara, kwanakin baya, yau kaman kwana 4 kenan zuwa 5, ƙungiyar likitoci na jihar Zamfara sun taru, sun yi kira 'yan jaridu, sun kira ga gwamnatin jiha cewa ya kamata ita ma ta rufe bodojinta. Da wannan shawarar ne kuma kila daman gwamnatin tana da wannan tunanin, sai bayan nan da kwana ɗaya shi gwamna Bello Matawalle ya tara 'yan jarida, shi ma ya faɗa wa mutanen jiha baki ɗaya cewa daga ranar ɗin da ta wuce, 28 kenan ga wata, a jihar Zamfara ita ma za ta rufe ƙofofin shiganta da ficinta.
Asabar
Babu wanda zai shigo da mota daga wata jiha ko kuma daga wata jiha dai wani ya shigo cikin jihar Zamfara, an hana. Sannan babu wanda zai fita daga cikin jihar, duk da kamar yadda addini ya ce, idan mutum yana inda ake annoba kada ya fita. To babu annoban a nan a yanzu haka, dan ba a ce an samu ba, amma dai gaskiya gwamnati ta ɗauki matakai ta hana fitan. Bayan nan da bayan hana wanda aka yi a yau ɗin nan da muke magana,
A yau Litinin.
Kenan, kamar yadda muka faɗi kwanan watan nan, yau 30 ga watan nan ta
watan uku,
2020, an je can tsakanin bodar da ta raba jihar Zamfara da jihar Katsina, an ga motoci birjik, waɗanda musamman manyan motoci, tireloli kenan, waɗanda ke ɗauke, wasu na ɗauke da mai, wasu na ɗauke, wato fetur kenan, wasu na ɗauke da kayan abinci, kai har da ma masu dabbobi, waɗanda aka hana waɗanda za su fita zuwa wasu jihohi da waɗanda za su shigo jihar Zamfara. Duk da an ce ana iya ƙyale masu kayan abinci da kamar man fetur ɗin suna iya shigowa haka, amma jami'an tsaro sun nuna cewa su ba su yadda ba a ba su dama haka kawai su zo su wuce. To akwai kwamiti ɗin da aka sa a nan jihar Zamfara, wadda shi kakakin majalisa, wato Nasiru Magarya, ke shugabanta, ya su suke da hakkin su je su tantance. Sannan kuma akwai wannan abin awo ɗin da aka ce za a gwada a gani ko mutum na ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta ko babu. Akwai a wa'annan bodojin na Zamfara da makwabtanmu da ke makwabtocin jihohin nan na Sokoto, Kebbi da a'a
Da Sokoto da Katsina da jihar Kaduna.
To an aje wa'annan abubuwa da dukkan hanyar da mutum zai iya bi ya shigo Zamfara ko ya fita. To duk da haka, ka san dai mutane da saɓawa alƙawurra da kuma saɓawa doka, akwai waɗanda suke bin hanyar sata. Akwai waɗansu lunguna da yake kasan direbobinmu sun san irin waɗannan hanyoyi.
Barayin
suna yawa, suna bin waɗannan barayin hanyoyi su shigo ko su fita, sannan kuma su shiga waɗansu jihohin ko su baro waɗansu jihohin. To kaga wannan ya ta'allaka akan mutane na ƙauyuka waɗanda tunda in wani aka bar mutane suna wannan zirga-zirgan, mutanen da ke kan waɗannan hanyoyi suka ƙyale suna wannan tafiya, to akwai yiwuwar wani mai cutan ya zo ya wuce ta wannan wuri ya yada musu. To ka gani ya kamata su ma gwamnati ta sa ido a kai. Kuma kamar ma yau da safen nan mun sami takarda ta sanarwa daga fadar gwamnati, ana nuna ɓacin ran gwamna Bello Matawalle akan an gano waɗanda ke amfani, mutane da yawa na amfani da wannan
barauniyar hanya wurin shigowa
hanyoyin wurin shigowa ko fita. Kuma gwamnati ta nuna cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta tsaya lallai ta Kama duk wanda abin ya shafa. Kuma kamar yadda shi kwamishina, bayan wannan sai muka je wajen kwamishinan 'yan sanda a yau ɗin nan, shi ma ya ƙara tabbatar mana, shi ne shi kuma shugaban kwamiti na jami'an tsaro a kan wannan yaduwan ƙwayoyin cuta.
Da kuma waɗannan matakan da aka ɗauka na rufe iyakoki.
To shi kwamishinan shi ke jagorantar shugaban bataliya, brigade na ɗaya na soja, da shugaban civil defense, da shugaban SS. Shi kwamishinan 'yan sanda da sauran makarrabansu, shi kwamishinan 'yan sanda shi ke jagoranta. Ya tabbatar mana da cewa duk wanda aka kama yana bi ta hanyar sata ko kuma ta barauniyar hanya, ko kuma shi jami'in tsaro wanda aka kama yana taimakawa wasu su shigo ko su fita, to duk za su kuka da kansu.
barauniyar hanya,
Musamman su jami'an tsaron, ya nuna cewa su doka biyu ke kawunansu. Akwai doka ta ƙasa wadda dole ne su bi, sannan akwai doka ta ma'aikatarsu, doka ta kamar jami'an tsaro kenan. To duk wanda aka kama da irin wannan laifi, lallai za a hukunta shi daidai yadda hukuncin
hukunci. To ya daidai, Malam Abubakar. To masu kallon mu dai, ana tare da shirin a yaƙi da, ko kuma in ce hana yaƙi da cutar mashaƙo, wanda wannan kafa wannan tasha ta gidan talabijin take ɗaukar nauyin kawo muku a daidai wannan lokacin domin ba da tata gudunmawa na ganin cewa an hana yaduwar wannan cuta a cikin al'umma. Yanzu kuma lokaci ne da za mu zagaya makwabtan jihohin da Zamfara take da suwa, musamman jihohin Sokoto, a jihar Kaduna da kuma jihar Katsina, domin mu ji daga wakilanmu da suke a can wane hali ake ciki a jihohin, musamman bisa ga waɗannan dokoki da aka sa, waɗanda aka tabbatar cewa ana neman a tabbatar cewa kowace a jiha ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta kare iyakacinta da kwararowar mutane daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Za mu fara da jihar Sokoto, inda za mu ji daga wakilinmu wanda yanzu haka da muke magana tare da kuwa yana a jihar ta Sokoto. Idan mun same shi kai tsaye, za mu ji daga gare shi. To yanzu kuma kai tsaye muna tare da wakilinmu da ke a garin Sokoto, wato Malam Bashir. Malam Bashir, kana jin mu?
Eh, Haji Dahiru, ina jin ku, ina jin ku.
To, wa alaikum salam. Malam Bashir, wane bayani za ka yi mana dangane da halin da ake ciki, musamman na yaƙi da wannan yaɗuwar wannan cutar ta mashaƙo wadda aka fi sani da suna coronavirus a jihar Sokoto?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To masu saurare, gaskiya kamar dai yadda kowa ya sani, wannan cuta wadda ta zagaye duniya wadda ake kira COVID-19, wadda ta zama ruwan dare, ko da ke dai mu cikin ikon Allah, yadda ta zagaya take banna ko ta yi yawa a ƙasashen Turai da Amerika, to in Allah da a ƙasashen Afirka abun Allah ya kawo still, duk da haka nan dai muna da shi, amma Allah ya kawo mana sauƙi banda ƙasa irin Afirka ta Kudu da Egypt. To mu ma Najeriya akwai cases din. Kasan a daren jiya an cases da aka confirming positive, wato wanda aka tabbatar suna shi, sun kai mutum 111 a Najeriya. To gaskiya har yanzu dai yadda ake Sokoto, Sokoto zero ake insha Allah. Yadda ake Zamfara, an samu dai wasu 'yan kwanaki wani case guda da aka yi suspecting, wato wanda aka yi zargin cewa kila shine, da aka je aka yi gwaji kuma gaskiya ya nuna babu shi, wato ya zama negative. To ka dai san a matakin farko da aka ɗauka, gwamnonin jihohin Arewa da gwamnonin Kwara da Niger sun yi meeting, sun yi taro a Kaduna, inda matakin farko shine na rihe makarantu, wanda gwamnatin tarayya ta biyo ita ma da rihe makarantun ta gaba ɗaya, manya da ƙanana. Ka san kuma to daga nan gwamnatin jihar Sokoto ita ma ta rihe kamar yadda Zamfara da sauran jihohi suka rihe bodojinsu, ba a shiga sai dai irin nan tun ranar Juma'a ƙarfe 12 dare gwamnatin jihar Sokoto ita ma ta ɗauki irin wannan mataki, ta rihe boda ɗinta da Zamfara da ta rihe boda ɗinta da Zamfara da Kebbi da Nijar da sauransu. Ba motocin da ke shigowa in ba motocin da suka ɗauko abinci da magunguna ba, ko kuma waɗanda kila jami'an tsaro ne wanda za su je wani aiki, tunda ka koda maka wannan akwai jami'an tsaro da ke aiki na aiki, wato yaƙi da wannan masu tada kaya baya, wato bandits a jihar Zamfara, Katsina da
Wato barayin shanu.
Barayin shanu da masu kai hare-hare da sauransu. To gaskiya, amma a cikin jiha Ba wani abu da aka takaita, amma dai an takaita taron. Ba a hana sallah hamsa salawatu ba, ba a hana sallar Juma'a ba, amma a hana kasuwanni ba. Mutane na zirga-zirgar su, amma ana ta ɗaukar matakai na wayar ma jama'a kai, wato social, abin da ake kira social distancing, magana wanke hannaye da sanitizer ko da sabili, da dai duk matakan da ya kamata a ɗauka. Kuma ko a yau ɗin nan ita gwamnatin jihar Sokoto ta raba kayan aiki ga ma'aikatun masu ma'aikin lahiya, wato irin rigunan da ake sawa, irin kayan dai aiki, da kuma an raba sanitizer, wato wannan man da ake wanke hannu da shi, duka zuwa ƙananan hukumomi guda 23 na jihar Sokoto. To waɗannan dai a yanzu su ne matakan da aka ɗauka. Kuma ba a hana ɗaura aure ba, ba a hana sallah ba, ba a hana komai, amma dai ana ta wayar da kan jama'a cewa a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka bakin gwargwado. Kuma duk inda mafi yawanci ka san kuma ita ma kanta gwamnatin jihar Sokoto ta ce ma ma'aikata, duk wani ma'aikaci wanda ke daga mataki na 12 zuwa ƙasa wanda to ya zauna gida in ba wanda yake da dalili ko dole dole ya zo ba. To kuma har yanzu haka take, sai manyan ma'aikata ke towa. To gaskiya abin da Bature ke cewa, so far so good. Ba annoba in ta faru ba a jin daɗin ta, amma Allah ke kawo ta. Amma matakan da aka ɗauka gaskiya suna aiki kuma suna nan har yanzu dai cikin ikon Allah Sokoto babu wani case da aka samu, kuma ba mu fata a samu insha Allah. Ka san kamar yadda na gaya muku masu saurare, sai aka samu wani kuma ya yi proving ya zama negative, wato bai
Babu shi an
Kuma har yanzu babu wani tashin hankali, babu wani tsammanin wani abu, kuma ana nan an duku, jama'a sun dukufa addu'o'i da gidajensu da masallatai da sauransu. Allah ya kawo sauƙin wannan annoba a jiha da ƙasa da duniya gaba ɗaya.
Malam Bashir, ya mutane jihar Sokoto suka ɗauki wannan yaƙin da ake yi da ita wannan cutar?
To gaskiya jama'a jihar Sokoto, kamar yadda duk duniya ta damu, mutanen jihar Sokoto nan da yaro da babba da ƙanana, kai har ƙananan yara wanda baka tsammani sai ka ji ana corona. Ƙaramin yaro inda ya iya buɗe baki yana jin labarai ko yana jin rediyo, za ka ji ana
Kamar abin ya lalace.
To kamar ya muna samun tangarɗa ne daga wayoyin namu, idan mun samu Bashir za mu ci gaba da kawo muku bayani kai tsaye daga jihar Sokoto. To za mu shiga jihar Katsina domin mu ji daga wakilinmu a me ke faruwa ne a jihar Katsina a halin yanzu. To yanzu haka dai kai tsaye muna tare da wakilinmu Malam Al'amin, wanda yanzu haka yana a jihar Katsina. Malam Al'amin, kana jin mu? To Malam Al'amin, wane bayani za ka yi muna dangane da halin da ake ciki a jihar Katsina dangane da wannan yaƙin da gwamnatoci ke yi da yaduwar wannan cutar ta mashaƙo wadda aka fi sani da suna coronavirus?
To, a dai Katsina yanzu dai gwamnati ta tashi ta yi kwamitoci kwamitoci, wanda ta sabon kwamitin da ta yi kafa ɗazu, wanda shine yake ƙarƙashin mataimakin gwamna. Wanda a bayanin da ya yi ya gaya cewa sakamakon testing da gwamnansa da shi Alhaji Manir Yakubu da Gwamna Aminu Masari sun karɓi sakamakon su na wannan cuta, wanda ya zama negative.
Wato ba su ɗauke da wannan cutar.
Eh, ba su da wannan cuta. Bayan haka ne kuma suka kafa kwamiti wanda zai lura da harkokin gaggawa game da wannan cuta, wanda ke a ƙarƙashin mataimakin gwamna. To an bisani bayan wannan kwamiti akwai kuma wani kwamiti da ke wayar da kai. Akwai kwamiti kuma na enforcement.
Wato wanda yake tabbatar da bin dokar.
Insha Allah. Shi wannan kwamiti yana zagayawa duk bodojin jihar Katsina, jihar Zamfara, tare da jihar Kano da Kaduna, inda duk motocin da suke shigowa da fita duk an tsaida su.
iyakoki,
Alal misali, a jiya akwai sama da tireloli wurin 300 da za su shigo ta wurin hanyar da yi hanyar da Kano kenan Gwarzo, duk an tsaida su. Wasu akan musu, akan tattace lafiyar su kafin a bar su su wuce, wasu kuma sai har yanzu suna nan a bakin titi. Sannan kuma amma hada-hada a cikin garin Katsina ana ta yi, amma dai fita ne da shiga ba a yi.
To Malam Alamin, ya mutanen jihar Katsina suka ɗauki wannan yaƙin da ake yi da hana bazuwar wannan cuta a jihar Katsina?
To, gaskiya abin ya Bambanta. Wasu suna da kirarin murnar wannan abu saboda ana yin shi ne saboda kariyar rayukansu. Wasu kuma sun ɗauke shi gaskiya kamar takura ce ake sa su su yi. Wanda ala bisani ma har ta kai ga an samu an yi rigima a garin Kusada, inda aka kama sama da mutum 100, aka kashe mutum ɗaya, inda aka samu labarin wasu sun samu sun je har sun ƙona police station ta Kusada, saboda an zo an kama wani limamin su, Malam Hassan, wanda ya ja sallar Juma'a a bisanin gargaɗin da gwamnati ta yi.
Na cewa ta hana irin waɗannan tarurruka.
Yawwa.
To akwai, Malam Al'amin, akwai zargin da ake yi na cewa har yanzu ana samun rahotannin mutane suna bin hanyoyin sata waɗanda ba hanyoyin da aka saba bi ba ne, bisa ga jami'an tsaron da aka sa suka killace iyakoki, suna sata hanya suna shigowa cikin jihar Katsina. Menene gaskiya wannan magana?
Eh to, shi wannan bayani kamar ɗazu, ita Katsina tana da hanyoyi wanda kowa na gwamnati kowa ya san su. To kuma akwai hanyoyi na sata, ɓarauniyar hanyoyi da mutane kan yi amfani da su. Gaskiya wannan shi ya yi ne matsalolin yanzu da ake fuskanta. Mutane kamar za su sake shigowa, idan suka zo inda hanya take ta musamman
inda jami'an tsaro.
Yawwa, sai su yanke jami'an tsaro su wuce ta wani gu. To su ma jami'an tsaron a gaskiya suna iya nasu ƙoƙarin, amma ka san cewa mutane sun fi jami'an tsaro yawa. Dole sukan samu suna yayyanke hanyoyi, ɓarauniyar hanyoyi, suna samu suna wucewa.
To madalla, Malam Al'amin, muna godiya da fatar Allah ka yi muna kariya.
To amin, amin.
To madalla, yanzu kuma daga jihar Katsina sai mu leƙa makwabciyar jihar Zamfara, wato jihar Kaduna, domin jin wani hali ake ciki a jihar ta Kaduna. Idan mun samu wakilinmu Malam Yusuf, insha Allahu kowane lokaci daga yanzu za mu ji abubuwan da suke faruwa da kuma matakan da ita jihar Kaduna take ɗauka. Idan masu sauraron mu da kallo za su iya tunawa cewa gwamnan jihar Katsina, jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El Rufa'i, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tabbatar cewa sun kamu da wannan cutar, kuma a halin da ake ciki yanzu ya killace kansa domin ɗaukar magani. To masu kallon mu dai mun kasa samun wakilin namu da ke a garin Kaduna. Idan mun same shi za mu haɗa masu kallon mu da shi ya insha Allah kowane lokaci daga yanzu. Za mu tafi takaitaccen hutun lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da yin bayanai, watakila ma daga wannan lokacin muna sa ran samun wakilin namu na Kaduna. Sai a dakaci wannan muhimmin saƙon.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009 Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabtar bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai, muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus ko kuma ciwon zazzabin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96,
080 6303 5385,
ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kada a sha'afa, ana sauraron shirin a yaƙi da cutar mashaƙo wadda aka fi sani da suna coronavirus. Yanzu kuma mun samu wakilin namu da ke a Kaduna. Malam Yusuf, kana tare da muwa?
Ina tare da ku.
To Malam Yusuf, wane bayani za ka yi wa masu kallon mu dangane da halin da ake ciki, musamman na matakan da ake ɗauka akan yaƙi da hana bazuwar wannan cutar ta coronavirus a jihar Kaduna?
Eh to, nan jihar Kaduna muna iya cewa alhamdulillahi, gwamnati ta ɗauki matakai da dama waɗanda a halin da ake ciki, cikin hukuncin Allah da yardarsa, Allah ya takaita yaɗuwar wannan abu ko kuma shigowar ta jihar Kaduna, ba kamar sauran wasu jihohi da abin ya ta'azzara ba. A matakin farko dai, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, abin da ya fara ba da sanarwa shine cewa kowa ya riƙa tsayawa a gidan shi ko kuma inda yake. A daina yawace-yawace, a daina ziyara, a daina zuwa kasuwanni da dai sauransu haka. Sannan ya ba da dokar cewa masu amfani da keke napep da kuma okada, wato masu mashin na haya kenan, to kowa su ma su daina ɗaukar mutane, saboda a takaita zirga-zirgar mutane daga wuri zuwa wuri. To da gwamnati ta lura cewa wannan doka da ta bayar jama'a ba su ɗauke ta da muhimmanci ba, sai aka sa dokar ta ɓaci na wato awa 24. Wannan yana nufin cewa ba wata zirga-zirga, ba wani motsi, ba wani zuwa ko ina a lokacin da aka sa wannan dokar ta ɓaci, wato curfew kenan da Turanci, a hannun awa 24, wanda wannan ya taimaka sosai. Sai dai a cikin hakan, a gudanar da hakan, ba a hana masu sai da kayan da suka zama dole, wato kayan masarufi irin su kayan da za a yi abinci, a fitowa ba. Mutane a cikin anguwa za ka iya zuwa 'yar kasuwa da ke anguwanku ka sai kayan miya, ka sai kayan abinci da sauransu. Sannan kuma an bar ɗakunan, wato inda ake sai da magunguna, wato pharmacy kenan, su ma su riƙa gudanar da harkoki saboda yanayi na rashin lafiya haka da sauransu. Saboda haka har yanzu kuma wannan doka tana nan, ana ci gaba da ita. Za ka ga mutane jefi-jefi ana ɗan fita, ana ɗan zagayawa, amma a cikin anguwa. Bai yiwuwa ka a ce an ɗauki hanya, an bi babban hanya sosai.
To Malam Yusuf, wani bayani za ka yi muna dangane da yadda su mutanen jihar Kaduna suka ɗauki yaƙi da ake yi da wannan cutar?
Eh, wato kowa ya ɗauki, jama'a sun ɗauki wannan yaƙi da ake da yaɗuwar wannan cuta da mahimmanci. Saboda da jama'a, wato labaran da suka fara fitowa da yadda ita wannan cuta take da kuma yadda take kama mutane. To jama'a sun mai da hankalin su wurin ƙa'idojin da aka ce su riƙa bi, wato na wanke hannu, na rashin tsayawa a cikin cunkoso, na yin bukukuwa da dai sauransu. To wannan ya nuna cewa jama'a sun yi la'akari da cewa lallai wannan cuta mummuna ce, kuma idan har ta faru to za ta ƙazanta. Saboda haka mutane suna kiyayewa.
Kasantuwar jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi iyaka da babban birnin tarayya Abuja, wanda a cikin jawabin da shugaban ƙasa ya yi a jiya Lahadi Ya ambaci cewa an saka dokar ba shiga ba hita, kuma akwai zarge-zargen da ake yi na cewa har yanzu ana samun rahotannin cewa mutane suna bi ta ɓarauniyar hanya suna kwarara zuwa shiga Kaduna ko Abuja. Me za ka ce dangane da wannan?
Eh, kafin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bada wannan doka jiya, tuni Malam Nasiru El-Rufai, gwamnan jihar Kaduna, ya ɗauki wannan mataki a lokacin da aka sa wannan doka ta ɓaci. To amma ya ce jihar Kaduna wata hanya ce, ko kuma ce jiha ce wanda take haɗa jihohi daban-daban. Saboda haka ba zai hana ka shigo jihar Kaduna idan za ka wuce ba. Idan ma ka shigo, ba za ka bi ta tsakiyar gari ba, akwai hanya bypass wanda in ka zo daga Abuja ne za ka bi ta bayan ta ka bulla Kawo kawai ka kama hanya ka wuce. Amma ba wai da nufin ka tsaya cikin garin Kaduna ba. Saboda duka wasu tashoshi na motoci inda ake zirga-zirgar sufuri an kulle, an hana. To saboda haka idan mota mai fasinja ta ɗauko, misali za ta tafi Zamfara daga Abuja, za a bata ta wuce ta bi hanyar bypass ta je ta bulla ta wuce abinta. Ko kuma za ta je Kano ko wasu wurare daban-daban. Saboda haka nan Kaduna an riga an ɗauki wannan matakin na hana zirga-zirga, amma ba a hana mota ta zo ta wuce ta fita ba. Amma mota ba za ta tashi daga Kaduna ko ta ce za ta je Kano ko Zaria ko Abuja ta je sauran makamantan ba, a'a. Amma in ta taho daga wani gari ne, to za ta zo ta wuce ta bi ta bayan gari ta wuce, amma ba dai ta tsaya a Kaduna ba.
Malam Yusuf, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da aka tabbatar cewa sun kamu da wannan cuta kuma har an killace su. Ya wannan yake da alaka da yadda ake gudanar da ita gwamnatin jihar Kaduna a halin yanzu?
Eh, to tuni dama kafin ma Malam Nasiru El Rufai ya fito ya bayyana cewa shekaran jiya kenan cewa shi ma an yi mai gwaji, kuma an gwaji ya nuna ce sakamakon gwaji ya nuna cewa yana da wannan cuta. Ita mataimakiyarsa, wato Hajiya Hadiza, ita take gudanar da harkokin da ake tafiyarwa na harkan wannan cuta, ita ne shugaban wannan kwamiti. Saboda haka shi ba wani ainihin gagarumin aiki ya ɗauka dora ma kansu ba dangane da haka. Saboda haka ko da ya fito ya yi bayani cewa ya ba da kafin ƙarshen, kafin cikin wannan sati ya ba da an yi mar gwaji, kuma yanzu sakamako ya fito ya nuna cewa shi ma ya kamu da wannan cuta. To ita mataimakiyarsa tana nan tana ci gaba da gudanar da harkokinta, shi kuma ya killace kanshi.
To wani hali
Saboda ita ta ci gaba da aiki.
Wani hali yake ciki yanzu shi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i?
Eh, to ba zan iya faɗin ga halin da yake ciki ba tun dai da yi wannan jawabi. A dama ka san ka'ida shine to mutumin da sakamako ya nuna cewa ya kamu da wannan cuta, to ya killace kansa har na tsawon wato makonni 2, kwana 14 kenan, kamar yadda ka'idoji suka nuna. To tun kuma da wannan bayani ba ƙara ganin shi ba a fili ko kuma ya fito ya yi wani magana a ballantana har a gane halin da yake ciki.
Akwai wani
Ana ta addu'o'i Allah ya bashi lafiya, kamar yadda ake addu'o'i sauran waɗanda suka kamu da wannan cuta su ma Allah ya ba su lafiya.
To Malam Yusuf, akwai wani tallafi da ake baiwa al'ummar da suke a gidajensu zaune yanzu haka sakamakon wannan umarnin da ita gwamnatin jihar ta bada na cewa kowa ya koma gida ya zauna?
Kafin yanzu, kafin Malam Nasiru El-Rufai ya killace kansa sakamakon cewa sakamako ya nuna cewa wannan cuta ta shige shi, ya yi bayanin cewa akwai hanyoyi da za a bi saboda kawo sauƙi da jama'a marasa galihu don su samu sauƙi a rayuwarsu. To ya zuwa yanzu dai ba mu ga wannan ya fara fitowa ba, amma dai ana nan ana sa ido a ga lokacin da gwamnati za ta fara ba da wannan gudunmawa da taimako.
To Malam Yusuf, muna godiya ƙwarai da fatar Allah shi muna kariya ga baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin, amin ya hayyu ya qayyum.
To madalla, Malam Ibrahim.
Na'am.
Ka ji bayanin da wakilanmu suka yi mana.
Na'am.
Musamman akwai batun kwararar da mutane suke yi suna shiga ta barauniyar hanya suna shigo jihohi duk da waɗannan dokoki da aka saka na ganin cewa an takarta zarga-zarga.
Wanda kamar shawarwarin da masana da ita cibiyar kare yaduwar wannan cututtuka ta ƙasa ta ba da na cewa akwai buƙata a takaita zirga-zirga da kuma mu'amala irin wadda ake yi ana samun cunkoson mutane, kuma gashi duk da wannan ƙoƙarin da gwamnatota suke yi, gashi yanzu ana samun bayani ƙarara cewa har yanzu ana bin barauniyar hanya ana shigowa. Ya kake ganin wannan abun zai iya yin illa ga wannan yaƙin da ake yi?
To, kamar yadda su wakilan suka yi bayani, musamman na Katsina inda ya ce an yi fada har an kashe mutum ɗaya, sannan kuma an ƙona ofishin 'yan sanda, an ji ma mutane rauni, saboda an yi wato jayayya da dokar hukuma, da kuma yanda a nan jihar Zamfara aka ce mutane suna bin ɓarauniyar hanya suna wucewa da motoci da mutane a ciki, da kuma yanda su gwamnonin suka tunkari wannan abu. Gaskiya wannan abun ban haushi ne, abun takaici ne a ce mutane ana ƙoƙarin kare lafiyarku, ya kasance kuna bin doka kuna karyawa, kuna yin abin da kuka ga dama. Wannan ya nuna tsabar sakaci da rashin tsoron hukuma da ma rashin tsoron Allah kanshi, saboda Allah ya ce idan ana alloba ga wuri, kada ka kuskura ka je wajen.
Kuma kada ka hita.
Kada ka hita. To wannan alloba ce ake yi a Najeriya. Kuma idan ka fita daga jihar ka, kamar ka yi izgili, tunda baka san inda za ka haɗu da wannan cuta.
Watakila ka hita da ita ka je ka kai ta wani
wuri. Saboda haka abin da zan ce a nan shine ita ko kuma wannan hali na mutane zai iya yin mummunar illa ga yunkurin da hukumomi suke yi na kare lafiya ta jama'a daga kamuwa da ita wannan cuta da kuma hana bazuwarta a sauran jihohin Najeriya, domin ba a san yanzu inda take ba. Kamar yadda muka faɗi a farkon wannan bayani, mun ce daga cikin mutane 2,000 da ita hukumar kula da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa ta bayar ko kuma ta yi ma gwaji, daga cikin mutum 2,000 da ta yi ma gwaji, ta samu mutum 111. 111 ɗin nan, bayanan da suka bayar ya nuna sun yi hulɗa da mutane wato 6,000. To kaga mutane 6,000 ɗin nan ba a san inda suke ba. Don haka ya kamata a ce mu yi ma kanmu ƙiyamun laili, mu bi umarnin hukumomi, mu bi umarnin Allah, saboda an ce wannan ɗan takaitaccen lokaci ne aka ba da, kuma ban ga dalilin da zai sa mutane mu kasa yin hankuri na mako 2 na a ga yanda al'amuran nan suka kama kamin a ci gaba da gudanar da hulɗa kamar yadda aka saba. Domin kaga ƙasar China da suka bi wannan umarni, ai garin Wuhan da ta kamu gabaki ɗaya aka kulle garin. Da aka kulle garin kuma aka wanke garin kwata-kwata, kahin sannan a zo a sake mai da mutane suna komawa a cikin garin. Kaga su sun bi dokoki da umarnin masana da hukumomi, kuma Allah ya kawo musu da wannan bala'i. To ya kamata a ce mu yi koyi da su, domin wannan cutar daga wajen su ta taso. Ya kamata a ce mu yi koyi da su domin kare kanmu da 'yan uwanmu daga kamuwa da wannan cuta, domin ba a san inda za ta tsaya ba.
Kwarai. To madalla, bari in sake dawowa ga Malam Abubakar. Ka ji bayanan da wakilanmu suka yi mana, musamman idan muka yi la'akari da buƙatar da akwai ta ganin cewa har ila wa yau dai an ƙara wayan ma da jama'a kansu, domin mahi yawancin abubuwan da hukumomi suke zayyanawa cewa kar a yi kaza, kar a yi kaza, fahimta ce wadda idan ba a yi maganin waɗannan abubuwan ba, ba za a iya hana bazuwar wannan cuta ba ga al'umma. Wani irin jan ƙalubale ne kake gani ga wannan aikin, musamman in muka dubi sha'anin wayar da kan jama'a?
To alhamdulillahi, ai in ka duba, Malam Dahiru, gaba ɗaya wannan aikin ma na wayar da kawunan mutane ne. Kuma ina son in yaba ma kafofin yaɗa labarai. Yanzu wannan zama da muke a nan cikin aikin yaɗa labarai ne da kuma wayar mutane da kawuna. Ɓarnar da waɗanda suke yi kamar masu bin ɓarayin hanyoyi, yadda za ka ga kamar wakilinmu na Sokoto ya ce har ƙananan yara yanzu sun san corona. Ya tuna ban gidana ina da wata 'yar ɗiyata Zainab.
Koro koro.
Ta ce na ji an ce ba a taɓa fuska. Ita ke tambaya ta wani abu da ta sa ni ban ma tuna da wannan abu ba. Sai na ce eh, ba a taɓa fuska don corona. Sai ta ce to ya za mu ci abinci?
Kaga wannan wata yaro ne ƙarami wannan, kaga har ta san irin waɗannan abubuwa.
Tunda ya ɗiba ga hannu ga fuska ake. Ƙwarai da gaske.
To lallai wannan aiki ne na irinmu jami'an yaɗa labarai, kuma muna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ko aikin hukumomi da gwamnatoci da jami'an tsaro, duk wanda ya kuskure kaɗan akan aikin shi, ta hannunmu za a ji cewa ga abin da wane yake, ga abin da ake a wuri kaza. A yau ɗin nan da muke wannan shirin, ɗazun kamar yadda na faɗa, gwamna da kanshi na jihar Zamfara ya je iyakar da muke da ita tsakanin Zamfara Katsina.
da Katsina.
Ya gane wa kanshi, shi ya ce ma ga yadda za a yi, ga waɗanda za a iya ƙyalewa su wuce,
bisa ga umarnin da mai girma shugaban ƙasa ya ba da.
To kaga waɗannan abubuwa duk su ne waɗanda mutane ke son su ji. Idan ba a sami jami'an yaɗa labarai suna wayarwa mutane kawuna ba, to za a samu matsala sosai. Ko a shi jawabin da shi shugaban ƙasa ya yi jiya Lahadi, ya nuna cewa cikin waɗanda za a ƙyale su riƙa kewayawa suna ayyukansu da jami'an yaɗa labarai. Ka gani, wannan ya nuna muhimmancin da ke da akwai a kan waɗannan mutane, waɗannan jinsi na mutane da ayyukan da muke yi. To ina mai tabbatarwa al'umma cewa kamar yadda shi Malam Ibrahim ya nuna, shi a nan hukumar shi ta talabishin ɗin Standard Voice, su ma za su ba da gudunmawarsu.
Suna badawa.
Suna badawa kamar yadda nace gashi muna yi.
Akwai shirarwa da kuma abubuwa da dama da ake yi na ganin cewa.
Kuma kamar yadda muke hira da shi ɗazun, ya nuna cewa ai ba ma wannan kawai ba, shi yanzu ya ɗaura ɗamara wanda kullum sai an fita an nuna, an gaya wa mutane Halin da ake ciki.
An san halin da ake ciki domin a wa mutane bayani. Ƙwarai da gaske.
To wannan ba ƙaramar gudunmawa ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Idan da duka kafofin yaɗa labarai za su jajirce su yi wannan abu, ina mai tabbatarwa mutane cewa lallai za a samu ci gaba, za a samu wayewa, sannan mutane za su san lallai illolin da ke cikin wannan abu, ba wasa fa ake ba.
Ƙwarai da gaske.
Idan aka tsaya aka bi waɗannan shawarwari da muke zama mu yi a nan, domin har likitoci za a iya gayyatowa, za a gayyato jami'an tsaro su zo su yi nasu bayanan daki-daki, kowa ya san halin da ake Da 'yan kwamiti.
Da 'yan kwamiti.
To kaga kamar yanzu shi shugaban kwamiti ɗin nan na jiha baki ɗaya, kamar shi kakakin majalisa Na jihar Zamfara, Honorable Nasiru Magarya, ana iya kawo shi nan.
majalisa, Honorable.
Yana zama nan ya ba wa mu zauna mu tambaye shi, mu ji halin da ake ciki, kuma ya ba da cikakken bayani, kuma ci gaba ne na kamar shi, balle 'yan siyasa, kasan suna son suna, suna son a ga abin da suke yi, musamman waɗanda kamar yadda wannan gwamnati ta taho da shi, waɗanda suke da gurin su ga an canza ma mutane tunani, an gyara musu halayyansu.
Ƙwarai da gaske.
To idan muna samun waɗannan mutane suna zuwa suna ba da bayanai akan wannan abu, lallai mutane za su san cewa lallai tunda waɗannan shugabanni ne sun zo sun yi jawabai akan waɗannan abubuwa, zai amfane mu, Za a san kuma da gaske ake.
Da gaske. To madalla Malam Abubakar, saboda ƙarancin lokaci, masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan, sai a tarbe mu gobe domin jin wani sabon shirin wanda za mu kawo muku kai tsaye daga wannan tashar. A madadin bakin nawa, Malam Abubakar Ahmad da kuma shugaban wannan kafa ta yaɗa labarai, a Malam Ibrahim Dosara, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa ma'assalam.
Wanke hannunka ko da toka ko sabulu, ka tashi ka